قمنا والنجاشي مرادنا مضيف لأصحاب النبي محمد. أتوه من الأصحاب عثمان جعفر كذاك رجال مع نساء مبددي. أتوه ضيوفا للفرار بدينهم فأكرمهم حقا لحب محمد. يحيي النجاشي والنجاشي يتابع لأصحاب خير الخلق ذاك محمد. توفى النجاشي والنبي فحاضر عليه صلاة الله أزلا مع الأبد. وفاة النجاشي في زمان نبينا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
المصطفى.
Masu kallonmu da sauraronmu, muna farin cikin saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman wanda aka ba wa suna Ashabun Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'ana sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shiri ne wanda zai dinga zuwan muku daga wannan tasha mai albarka. Wannan shiri zai ƙunshi bayanai daga manya-manyan malamai, a inda da yarda Allah za mu dinga nutso a cikin kogi na tarihi na sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manya-manyan malamai za su dinga fito mana da abubuwa masu daraja waɗanda watakila kunnuwanmu ba su saba jinsu yau da kullum ba, ko kuma idandunanmu ba su saba cin karo da su a cikin littattafai ba, waɗanda suka shafi tarihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin wannan shiri namu na yau za mu fara da babban bawan Allah nan, Sarki Najashi, wato sarkin Habasha. Kai tsaye akwai babban malami na wannan karni namu, a Sheikh Ahmad Abul Fatihi, wanda ya tsara wata kasida wacce take bayani akan wato ainihin ziyarar da ya kai wa shi wannan sarki Najashi da kuma wani abu da ya ƙunshi tarihinsa, inda a gurguje a cikin kasidar yake cewa: bijiddata qumna wan Najashi muraduna mudifan li ashabin nabiyyi Muhammadi, atawhu min al ashabi Uthmanu Ja'farin kadhaka rijalun ma'a nisa'in mubaddadi, atawhu duyufan lil firari bidinihim fa akramahum haqqan li hubbi Muhammadi, wafatin Najashi fi hayati nabiyina wa salla alaihi al-Mustafa gaira mashadi. Wannan wasu ne daga cikin baitukan da Maulana Sheikh Abul Fatihi yake magana akan shi wannan babban bawan Allah sarki Najashi. Saboda haka da farko akan wakallawa mu ne maka barka da zuwa wannan fili mai albarka.
Muhammad Munji.
Masha Allah.
To, na'am.
To masu sauraronmu, yanzu za mu saurari Malam Sheikh Dr. Nasir Adam a cikin bayanin abinda wannan baituka suka kunsa da kuma wato ainihin tarihin shi sarki Najashi. Ina nufin Sheikh Dr. Muhammad Nasir Adam, ma'aziratan. Akan wakalla, bismillah.
Yan uwa masu kallo da saurarar wannan shiri sabo fil, ina mana maraba da kuma sallama ta addinin Musulunci, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To da farkon farawa, wannan shiri yana nufi ne ya karantar da abubuwa akalla guda uku. Na farko, girmama sahabban manzan Allah. Na biyu, wato tunawa da kuma jinjina ga duk wanda ya ba da gudunmuwa saboda taimaka wa musulunci ko musulmi ko kare musulunci ko musulmi. Abu na uku, sunanta cewa ba daidai ba ne magabata a rinka mantawa da su, domin kuwa ba abin da zai gyara na yanzu sai abin da ya gyara na da.
Ma'ana daga na da ne na yanzu ke neman ruwan sha da kuma laliban hanyar da take ita ke ɓullewa. Wannan kasida, kamar yadda aka faɗa, Maulana Shehu Abul Fatih, Allah ya jaddada masa rahama, ya gama umra, ya ziyarci manzan Allah, ya ziyarci sabon manzan Allah inda suke baki'a, sai ya ga cewa ya kamata ya je wajen Imamun Najashi. Yake gaya mana, yake cewa bijiddati qumna, daga Jidda muka tashi takanas ta Kano, wan Najashi muraduna, abin da kawai za mu tafi mu je mu ziyarci Najashi. Mu a cikin ɗariƙar Tijaniya, mutum zai ji an ce ba a ziyarar wani waliyi in ba ɗan ɗariƙar Tijaniya ba. To abin da ake nufi da wannan ziyara ta tawassuli, ba ziyara ta uhuwa ba. To amma sahabban Annabi gaba ɗayansu za a ziyarce su, annabawa gaba ɗayansu za a ziyarce su, sannan kuma shekhanai na ɗariƙar Tijaniya za a ziyarce su. Saboda haka ga a nan wanne Jashi muraduna, za mu je mu ziyarci a Sayyidi Najashi. Shi Najashin nan, kak ku ji cewa zan tashi da ni da jama'ata madadin mu koma gida, a'a, za mu nufi wajen Najashi Habasha. Shi mudifun, shine wanda yake mai masauki li ashabin Nabi Muhammad, ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abin da shehi yake sanya mana tuni da shi, akwai lokacin da kafirai suka takura wa manzan Allah, suka takura wa sahabbansa wajen azabtarwa da takurawa da sa takunkumi na komai. Manzo Allah ya ga cewa to tun da shi yana da gata, akwai Abu Talib yana tare da shi, akwai Khadija tana tare da shi, shi dai wato mai ƙarfi ne a Maka, ba zai taɓu ba. To ga sahabbai marasa gata, su suna ta shan wahala. Sai manzon Allah ya ce da za ku tafi Habasha, ina ganin za ku samu sauƙi, akwai sarki a can na kirki. To kaga a nan tun farkon farawa gano ma cewa Najashi a cikin sarakunan da ake da su a duniya shine mai adalci wanda baya zalunci, ba ya san zalunci a garinsa. To wannan ma ya isa mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan hijira ta sahabbai wacce ake cewa hijira zuwa Habasha, an yi ta a shekara ta biyu ne. Amma a nan mutumin da ke bin sawun tarihi zai ga akwai zantuttuka, saboda akwai hijira ta farko, akwai hijira ta biyu. Hijira ta farko an yi ta ne a ƙarƙashin maza guda 11, mata huɗu. Su suka soma yin hijirar, wanda daga ciki akwai Sayyidi Usman ɗan Affan da matarsa. Atahu min al-ashabi Usman Ja'farun kadhaka rijalun ma'a nisa'in mubaddadi. Yace atahu, su sahabbai, atahu min al-ashabi, wani yanki daga cikin sahabban manzon Allah sun zo masa, saboda ba kowa da kowa ba ne ya zo, sai waɗanda suka ga ba su da wani isasshen gata wanda zai iya zamanto masu mana'a ko kariya ko rigakafi. To su ne suka taso suka zo, mutum 11 maza, mata huɗu. Amma daga baya malaman sira sun tabbatar da cewa sun kai 83 su waɗanda suka zo wannan hijira. A tahu minal ashabi, wasu daga cikin sahabbai sun zo masa, Usmanu, akwai Saidi Usmanu, Ja'farun, akwai Saidi Ja'far. To wannan Ja'far shi dai kawai ɗaya ne ɗan abin manzan Allah Ja'far. Wannan babu wani, koda a cikin ma waɗanda suka zo aka yi hijirar da su, babu wani Ja'far in ba shi ba. To amma Usman, akwai Usman guda biyar waɗanda suka halarta aka yi wannan hijirar da su. Akwai Usman Usman har guda biyar. Amma sai dai Usman dan Affan, a ina kyautata shi ne shehi yake bayani a nan, saboda shi ne jagaba kuma shi ne shugaba, yana cikin ɗaya daga cikin al-khulafa'ul arba'a. Saboda haka yana cikin manya, to shi ne. Amma in ba don haka ba, waɗanda suka halarci wannan abin nan, Usman Usman akwai guda huɗu, shi shine na biyar. Akwai Usman dan Usman, akwai Usman dan Maz'un, akwai Usman dan Rabi'a, akwai Usman dan Abdulghanam ibn Zuhair. To kaga waɗannan su ne suka nuna Usmanai har guda huɗu. Ja'far, kaza ka rijalun, haka dai za ka ƙirga mazaje mazaje har mutum ya kai 80. Ma nisa'in mubaddadi, tare da mata mubaddadi waɗanda suke Za ka iya cewa in group abin da yake haɗe, mubaddad, mubaddadi abin da yake rarrabe, yawa, ko daban-daban, yawa, ko muba'asar ko mushattat, ma'ana sun taho ne daban-daban. Saboda haka kamar yadda na faɗa ɗazun, group biyu, akwai group ɗin farko, akwai group na biyu.
To akan wakan kenan ita hijira zuwa Habasha an yi ta ne kashi biyu.
An yi ta ne kashi biyu. Eh, an yi ta ne kashi biyu. Akwai group na farko da suka tafi. To su kasan kullum na abin duniya ya kamata kana da plan biyu. Plan ɗin farko kaza, plan na biyu kaza, har ma masu tunani sukan yi plan na uku. Saboda mutumin da yake samun likicewa shine mutumin da in zai harka baya tunani, ko kuma in zai tunani sai ya ɗaya. To saboda haka kullum za ka auna samu ko rashin samu, za ka iya auna nasara ko rashin nasara. Amma kullum ka ɗauka 100% za ka yi nasara, to da baka yi nasara ba to sai ka samu rikicewa. To saboda haka da suka tafi su 11 ɗin nan, mata huɗu, aka ji shiru. To sai kuma daga nan wasu suka sake tashi suka tafi. To daga nan kuma da aka ji shiru, ai ka san abin da ya faru, su kafirai sai suka ce, a to ku wa'annan mutanen sun je kun ji shiru, an ce ai mutunta su, to ai gara mu je mu masu batal. Gara mu je mu masu batal. Me ya faru? Sai suka tura ainihin mutanen su Amr bin al-As. Kaji shi wannan sarki da yake sarki ne wanda aka, kamar yadda maza Allah ya faɗa, mai adalci kuma baya zalunci. Kaga mu'jizar maza Allah da ta zo, saboda garin in dai akwai adalci a cikin gari, idan mutum ya zo ba doka ya taka ba, a ƙasa ta Allah ce, wal arda wada'aha lil anam. Wannan ita ce ka'idar musulunci, wal arda wada'aha lil anam. Saboda haka aka tafi yadda musulunci yake so. Kullum abin da musulunci yake so, idan jama'a za su yi tafiya ko jama'a suna zaune a birni ne ko ƙauye ne ko ina ne, su samu jagora. Jagora wai ba wai cewa shi ya fi kowa ba ne, a'a, sunna ce ta musulunci, idan za a tafi akwai jagora. Kada jagoran nan ya ɗauka shi ya fi kowa, a'a, wa amruhum shura bainahum. To saboda haka sai aka ce Ja'far kai ne. Duk da yake dai wanda duk aka ce shi ne jagora, to ai automatically Allah ya ba shi fifiko. Saboda haka Ja'far ya zo, shi sarki Najashi, Asmahat haka ake cewa da shi. Sai ya daga, ya sa hannu ya ɗauki tsinske, ya ce ba su yi ƙari daidai da wannan akan abin da nake kansa ba da abin da kuma Annabi Isa ya ajiye mu akai.
Allah.
Cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, a'a, bawan Allah ne, kuma hikimar ƙwarewar Allah ce ko hikima ce ta Allah akan halitta. Ya halicci Annabi Adam ba uwa ba uba, ya halicci Hauwa babu me sai a ce babu uwa. To ya zo ya halicci kuma Annabi Isa babu uba. Kaga ƙwarewa ta kammalu. Saboda haka inna Allah ala kulli shay'in qadir. Saboda haka ya ce kai bayan Allah ku tafi. Sai shi Najashi da sun zo da cin hanci, suka kawo musu kyautuna na fata da waye, sai ce a ɗauko a basu kayan su, kai kun ga ni bana buƙata, bana buƙata. To a nan shi Amr bin al-As wato mutum ne mai bala'in hikima da fasaha. Dama da ya bayyana musuluncinsa, sai manzon Allah ya ce ni dama na san hankalin nan naka ba zai baka a cikin kafirci ba. Ka san abin da malaman tarihi suke cewa, malamin ji? Cewa suke yi shi Najashi shi ya kimsa masa shiga musulunci, wasu ke cewa ma a hannunsa ya musulunta. Tunda musuluntar ai shine ka yadda da Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzansa ne. To a wajensa ya nakalta, har ma malamai suke cewa yau ga abun mamaki, tabi'i ya musuluntar da sahabi.
Allahu Akbar.
To malaman tarihi sun kawo wannan. Yawwa, to ya ce mubaddadi haka suka zo daban-daban. Atauhu duyufan lil firar bidinihim. Atauhu su sun zo masa, sabon manzon Allah, lil firari, kasuwanci suka zo, yawon buɗe ido suka zo, a'a, lil firari bidinihim, sun zo ne saboda addinin nasu a can ba zai yiwu ba, an hana su, babu musiba a Makka a lokacin irin ka ce la ilaha illallah. Aja alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Jama'a, wai a ce gumakan nan namu 360, yau wani mutum ya fito ya ce wai Allah ɗaya ne, shi za a bi duk mu bar gumakan nan. Ai kun san duniya ta zo ƙarshe. Hauka dai ga shi na irin wannan. To kuma babbar musiba ka karanta Alqur'ani, wato a tauhu duyufan lil firar bidinihim fa akramahum. Shi kuma Najashi saboda kiristan ne, mishau ne na asali. Kaga malamin ji, shi Mishau na asali babu rigima tsakaninsa da musulmi na kirki.
Na'am, akan
Allah ya kasa mana mutanen duniya, ya ce mutanen duniya ko musulmi sun kasu kaso uku. Amma mishau su ne suka fi ƙaunar ku fiye da kowa, in ji Allah. Allah yana cewa latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina ladina al-yahud al-yahuda Wallazina ashraku.
Amanu al-yahuda Wallazina ashraku.
Kaga a nan abin da Allah ke cewa latajidanna, wallahi in kai tsan ka duba zaka samu ashaddan nasi adawatan lillazina amanu, ashaddan nasi adawatan Yahuda.
lillazina amanu.
Za ka samu inda suka bi kin musulmi a duniya gaba ɗaya, to number one Yahudawa. Sannan wallazina ashraku da maguzawa. Amma ni har a kullum idan na zo a nan nake cewa maguzawa ba wai irin maguzawa namu na nan ba, waɗanda rashin ƙoƙari da rashin himma ta sa har yanzu ba su zama musulmi ba. A'a, maguzawa na da gaske irin na Buda, maguzawa waɗanda suke Asiya, maguzawa waɗanda suke ƙasar Turai, waɗanda za a ga mutum ya tashi daga nan ya je Bichi da langa, wai bauta, yana neman yardar Allah. Mutum zai tashi daga nan ya je Bichi da jan gindi, wai ibada ce yake. To waɗannan fa su ne maguzawa na da gaske. To za ka samu ƙin musulmi daga Bayahude sai su. Allah ya ce wala tijanna
Wala tajidanna aqrabahum
aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladhina qalu inna nasara. Za ka samu waɗanda suka fi ƙaunar musulmi, in ka haɗa waɗannan da su, za ka samu nasara ne. To kaga a nan musulunci me yake nuna mana? Yana nuna mana mishau na kirki, mishau na asali ba zai ƙi musulmi ba. Haka nan musulmi ba zai ƙi mishau na asali ba. Saboda haka za a ga cewa akwai wani conference da muka je a abin nan Afirka ta Kudu, Hiwarul Adiyan. Ina son idan ka duba Sheikh Ibrahim Yasadda Alami, za ka ga na kawo lecture a ciki. Za ka ga cewa musulmi na da ko yanzu idan ka ɗauko tarihi shekara 40 da ta wuce, kai 30 ma da biyar da ta wuce, ka ɗaya ɗauki 50 dai, ka ɗauki 50 dai saboda abun a kwakwafe shi, to za ga babu rigima tsakanin misho da musulmi a ƙasar nan. A arewacin Najeriya nan babu rigima. Wajen da ake cakuɗe ake zaune, za ga ana ta ba da lin kyauta idan idi ya zo. Saboda me? Saboda babu gaba. Yawwa. To amma yanzu za ka ce akwai waɗanda saboda muradin su suke gwara kan musulmi da mishau saboda cimma wani muradi nasu. Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. Akan wakalla sun ba mu kyakkyawan samfur tsakanin shi sarki Najashi da waɗannan sahabbai. Musulmin duniya da kiristocin duniya.
Yawwa, to ka gani malam Manji, sun ba mu samfur musulmi na kirki to babu matsala ya haɗa kai da mishau na kirki, saboda mai mishau na kirki ba zai ki a bauta wa Allah ba.
Ba mu samfur.
Sannan musulmi na kirki ba zai gaza taimakekeniya a kan jin tsoron Allah da kowaye a duniya ba. Saboda Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa ta'awanu alal birri wa taqwa. In dai abu na kirki ne, ko da wa ku haɗu a haɗa kai a tafiyar da shi. Ah, ba ga Hilful Fudul ba? Hilful Fudul wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 35 aka yi Hilful Fudul. Manzo Allah yake cewa bayan an aiko shi, ya ce yanzu an aiko ni, wallahi da za a zo man da irin wannan zan karɓa. To kaga wannan yana nuna wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ithmi wal udwan.
Gaskiya ne. Akan makalla, to dan kan mu wuce gurin, Ka yi wata magana yanzu akan cewa malaman tarihi sun gaya mana cewa shi Najashi, Allah ya kara masa yadda, tabi'i ne wanda ya musuluntar da sahabi.
To.
To akan makallahu, kenan malamai sun haɗa akan cewa shi Najashi tabi'i ne, ba sahabi ba ne.
Eh, to ai malam zai zo mu ga shi yasa ban ce komai ba.
To
Magana ce dai saboda an taɓa Amr bin al-As, sai na kawo wannan nukutar da wasu malamai suka faɗa. Domin ba fa dukkan malamai ne suka faɗi haka ba, amma akwai waɗanda suka faɗi wannan cewa abun mamaki ga tabi'i ya musuluntar da sahabi. Tayu kimsa masa yayi, domin da ya koma abin da yake gaya wa 'yan Makka, to Najashi ya tabbatar da Muhammadu annabi ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, to baga ai malam shehi zai zo da maganar. Uhayyan najashi wan najashi yutabi'un li ashabi khairil khalqi dhaka Muhammadu. Yace uhayya dan uwana, an najashi, najashi dan uwana. Ai shi abin da Allah yake cewa innamal mu'minuna ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, mu'mine duk inda suke yan uwan juna ne.
Gaskiya ne.
To a wan najashi, shi najashi, idan ina so in hutar da kai, tabi'un, tabi'i ne. A nan malin ya shiga a cikin fanni na wato ilimi na hadisi, ko kuma tunda ilimin hadisi shine yana raɓe ne da ilimi na su sahabbai da ainihin wato silsila ta shi hadisin. To shi najashi, wato magana ta kat mafi inganci, tabi'i ne. Abin da ya sa ko saboda su abin da malaman hadisi suke cewa, wanda za a ce da shi tabi'i, wanda za a ce da shi sahabi, sai wanda ya ga manzan Allah ko ya abuci manzan Allah.
Sallallahu.
To kaga wannan shi ne wanda za a ce da shi sahabi.
Na'am, na fahimta.
To idan ko ya zama haka, kaga Abdullahi ibn Umm Maktum sahabi ne saboda ni ya abuci annabi.
Duk da bai gan shi ba.
Duk da bai gan shi ba. To kaga wannan sahuba ce. To amma shi wannan kaga bai gan shi ba, bai abuce shi ba. To saboda haka malamai suka ce to sharaɗai ne ya zama sahabi sun ciru daga barinsa. Bina'i akan wannan, to sai mu ce tabi'i ne. To shine abin da shehi ya faɗa, ya ce tabi'un li ashabi khairil khalq, ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka Muhammadu, ya ce shine annabi Muhammadu. Tawaffa najashi wan nabiyyu فحاضر عليه صلاة الله أزلا مع الأبد. توفى النجاشي، نجاشي يا رسول، والنبي ما الله صلى الله عليه وسلم yana raye, fahadirun, manzan Allah yana raye, ko kuma da wata ibara, najashi ya rasu, manzan Allah ya a gabansa najashi ya rasu. Magana ta fito a nan. Za ka ce magana biyu ce. Magana farko, abin da shehu yake so ya faɗa, najashi ya rasu, annabi yana raye. Kaga wannan ita ce magana, babu tambaya.
Tabbas.
To najashi ya rasu a gaban annabi. Idan aka yi abu a gaban ka, yanzu misali sai aka ce ga talabijin an yi satellite, ana wani abu a wani guri, sai wani ya faɗi, za ka ce a gaban ka ya faɗi ko ba a gaba za ka faɗa ba? Za ka ce a gaban ka ya faɗi, tunda abin da ake wanda yake can gurin da kai ba ku da mararraba.
Duk kuna kallo.
Duk kuna kallo, kuma abin da aka nuna maka, abin da kake gani shi yake gani. Za ka iya cewa ka a gaban ka wane ya faɗi.
Haka yake.
Ko ba za ka faɗa ba?
Tabbas.
To ta wannan ɓangaren za ka ce najashi ya rasu a gaban annabi, saboda ran da ya rasu, ran nan annabi ya faɗa, ya ce wani mutumin kirki yau ya rasu, ɗan uwanku najashi ya rasu.
Allahu Akbar.
To ai kaga dole ai fassara biyu.
Gaskiya ne.
Wanda zai iya fahimtar waccan ya fahimta, wanda zai iya fahimtar wannan. Yanzu kaga malam mun ji ai ka fahimta.
Na'am, na Na fahimta.
Ta biyu ma ai ka fahimta. Yawwa, malam mun ji.
Wannan ababun mu'ujiza kenan a karan wakan.
To a babin mu'jiza, wannan a babin mu'jiza, wannan kuma a baban ilimi da ya tabbatar.
Tun da ba su taɓa
Wannan a baban ilimi ya tabbatar da haka, wannan kuma a baban mu'jiza. Yawwa, ya rasu, ya ga ya rasu, saboda haka ya gaya wa sahabbansa dan abin haka yake. Alaihi salatullahi azlan ma'al abad, amincin ala salatin ubangiji ya tabbata gare shi azlan, tintintin, ma'al abad, tare da abad. To ala ayi halin dai, wato salatin Allah ya tabbata gare shi a azalan, tun farko. Wato ya nuna da jashi tuntuni mutumin kirki ne. Allah ya zaɓe shi, ya sa shi cikin na kirki. To kuma har abada wato ba za ka same shi ba sai a cikin mutanen kirki. A ma'al abad. Wafatun najafi fi zamani nabiyina. Na'am.
Saboda lokaci akan hakan lau.
Na'am, malam.
Wannan magana ta hijira da kai a gurguje.
Na'am.
To akwai hijira da ake gaya mana a makarantun islamiyya zuwa Madina.
Na'am.
In muka duba tarihi a fassarar da kai, yana nuna kamar wannan hijira ta Habasha ta riga ta Madina kenan.
Na'am. Ai ita wato abin da malamai suke cewa, Malam Munji, wato ita Afirka, yan Afirkan ne ba su san darajarta ba, har yasa ake mata kallon uku kwabo.
Gaskiya ne.
Afirka, musulunci ya riga zuwa Afirka kafin ya je Madina.
Allahu akbar, Allahu.
Saboda haka za a ga cewa Afirka za ka iya cewa ƙasa ce balarabiya. Balarabiya, domin irin yadda musulunci ya ci ƙasashe da yaƙi, ya tura hududu nasu, to za ka ce adadin da ya yake cikin Afirka na Larabawa, to adadi ne wanda bai kamata a rena shi ba, don yana da yawa.
Gaskiya ne.
Saboda haka za ka iya cewa wannan shi yasa za ka ga cewa musamman yanzu mu dai nan arewacin Najeriya, za ka ce mu Hausa, darisai malamai na Hausa sun ce akwai kusan 70% na maganar Bahaushe Larabci ce. Wata ta ɓata, in ba gogaggun Larabawan ba, ba gogaggun masu bincike ba, ba za a taɓa sanin cewa Hausa ce ba, abin Larabcin ne ba. To saboda haka Afirikiya yana daga cikin darajarta, musulunci ya riga zuwa kafin ya je Madina, balantana wata ƙasa a duniyan nan. Yawwa. Alaihi salatullahi. Wafatun Najashi fi zamani nabiyina wa salla alaihi al-Mustafa khayra mashhadi. Yace wafatun Najashi, rasuwan Najashi, fi zamanin nabiyina, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Wa salla alaihi al-Mustafa, manzo Allah ya masa sallah, ghaira mashhadi, ba tare da ana ganin sa ba. Anan akwai wani abin da ake cewa salatul ghaib, wato mutum ya rasu a wani guri a ce ai masa sallah. Ba zan manta ba, ina Kaulaha shekarar da Jamal Abdul Nasir ya rasu. Shehu Ibrahim ya ce, ya faɗa, ya ce a gaya wa jama'a Jamal Abdul Nasir ya rasu, yanzu za a fito a yi masa salatul ga'ib. Aka yi masa salatul ga'ib. Saboda haka wannan salatul ga'ib malamai sun tabbatar da cewa a iya yin ta, duk da yake dai su sahabbai ba a samu wani sahabi ya yi ta bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi salamullahi dauman muraddadun muraddadun li ikrami ashabin nabiyyi Muhammadi. Alaihi salatu salamullah, amincin Allah ya tabbata gare shi, dauman tutur, muraddadun, abun maimaitawa. Shi amincin nan ko sallaman nan, saboda shi manzo Allah yana da wata miza, duk inda kai masa sallama an ce Allah zai ji yadda shi, aka ce a'a, akwai mala'ikan da zai gaya masa ya ji. To kuma duk wanda ya yi wa Annabi sallama, Annabi zai ansa masa. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa in kai bincike za ka ga tana da girma. Duk lokacin da kai mai sallama, duk duniyan nan fa yanzu so miliyan nawa ake masa sallah a Kano, ake masa sallama ba iyaka, eh. To balantana sauran duniya gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi
wasallam. Dauman madaw li ikrami ashabin nabi, saboda girma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadi. Su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ababan a girmama su ne, masu girma ne. Kuma mu lura da kyau, girman sahabbai ba na yawan karatu ba ne, girman sahabbai ba na yawan sallah ba ne, girman sahabbai ba na yawan yaƙi ba ne, girman sahabbai ba na ƙarfin tuwo ba ne, girman sahabbai ba na yawan kuɗi ba ne. Abu ɗaya ne suka yi wa kowa fintin kau, ba guru ba laya, sai wannan abu. Wannan abu ko shine sun yi tozali da manzan Allah, sun ba da gaskiya da shi. Duk wata daraja to ƙasa da wannan take.
Gaskiya ne.
Saboda haka a nan nake so in yi wa 'yan uwa nasiha. Abinda Abu Muhammad ya faɗa a Risala, wallahi ya faɗi magana mai matuƙar kyau. Abinda Abu Muhammad yake cewa wal imsaku amma shajara bainahum, abinda ya faru tsakanin sahabbai na gwagwarmaya ta duniya, to a kama baki. Abinda ya sa idan ka ɗauko maganar ka jagulata, ka jagulata, ka yaɗa ta, ka yaɗa ta, me za ta ƙara?
Babu.
Sai dai fitina.
Sai fitina.
A ji cewa ana son wani, ba a son wani.
Sai raba kai.
Sai raba kai. Alhali sahabban Annabi gaba ɗayansu shugabanninmu ne. Ka san misalin, malamin ji, zan baka wani misali yadda abin yake, sai in ga ina za ka zaɓa. Mutum ne ya samu babansa da babansa suna rigima. Sai babansa ta cikon babansa ko babansa ya cikon babansa. Wa zai daka?
Babu.
To kaga in zai iya wani abu sai dai ya raba.
Sai dai ya raba, sai
Kuma in ya raba din, daga nan ya kama bakinsa, dan duk abin da zai faɗa shi zai ci wa kansa mutunci.
Tabbas.
To saboda haka abin da ya faru tsakanin sahabbai, hanyar zama lafiya, to kada a ce a taɓa su. Ko me ya faru, wal imsaku amma shujara bainahum, shine zaman lafiya gaba ɗaya, a girma masu. Wannan shine abin da Maulana Shehu Tijjani ya ɗora mu akai, abin da Maulana Shehu Ibrahim ya ɗora mu akai, akai muke. To shine Shehu Abul Fatah a nan yake bayani akan haka. Salatun wa taslimun min Allah rabbina ala al-Mustafa al-Mukhtar Taha Muhammadi. Salatun Ubangiji wa taslimun da kuma amincin sa, min Allah, daga Allah, rabbina, Ubangijinmu, alal Mustafa, a bisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abun zaɓi, al-Mukhtar, abun zaɓi, Taha Muhammadi, Taha wato abun yabo. Wannan Mustafa, al-Mukhtar kalmomi ne mutaradifai masu ma'ana ɗaya, amma kowane daban ne. Istifa'i wato wani abu ne zaka ce ya riga ikhtiyari. Ikhtiyari wani abu ne zaka ce ga abu an tara, to sai ka zaɓo kaza saboda kazansa, saboda kazansa, saboda kazansa. Amma istifa'i wani abu ne wanda yake shi kawai abu ne na tuntuni. To sai wane ya ce wa alin da alayensa, wa ashabin da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mataƙila muddin aka faɗa fil abayata a cikin baitoci, ma'ana duk lokacin da aka rera wa'annan baitocin saboda san manzan Allah. To kaga abin da za mu fahimta a cikin wannan magana ta Shehu mu Shehu Abul Fatah, Allah ya jaddada masa rahama, cewa yaban manzan Allah sallallahu alaihi wani abu ne wanda ake son a maimaita shi, wani abu ne wanda yake ake son a dinga yawan shi, saboda Allah yana so a rinka yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ban sani ba malam, mun ji akwai wata tambaya saboda na ga
A karamakallahu, saboda lokaci.
Na'am.
Za mu tari shiri na gaba insha Allah.
To shikenan malam, mun ji.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen wannan halka ta farko na wannan shiri mai taken Ashabun Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu dinga kawo muku shi jeri-jeri da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka akarmakallahu, Allah ya saka da alheri da samun dama da aka yi aka halarci wannan fili mai albarka. Mun gode, Allah kuma ya ba da damar a sake dawowa a shayar da mu irin wannan gwalagwalai na ilimi da muka saurara. To masu kallonmu da sauraronmu, a madadin babban malaminmu Sheikh Dr. Muhammad Nasir Adam, babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Ahmad Tijani, da kuma ni da na gabatar, Munji Wali Satatima, nake mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
بجدة قمنا والنجاشي مرادنا مضيف لأصحاب النبي محمد. أتوه من الأصحاب عثمان جعفر كذا.